Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa tuni ta gama shirye-shiryen fara ɗaukar ma'aikatan tsaro da farauta 17,600. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wani kwamishina kan zargin lalata da matar aure. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wani kwamishina kan zargin lalata da matar aure. Ana zargin kwamishinan daga jihar Jigawa da ba a bayyana sunansa ba kan shigewa wani kango da matar aure. Sai dai Daily Trust ta ce kwamishinan da aka kama na ayyuka na musamman ne mai suna Auwalu Ɗanladi Sankara a cikin kangon mallakinsa bayan korafi daga mijin matar. Wani jami'i a hukumar Hisba da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya ce mijin matar ya zargi kwamishinan da neman matarsa, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Wannan kamin na zuwa ne bayan mijin matar mai suna Nasiru Bulama ya yi korafi ga Hisba da kuma hukumar DSS. Bulama a yayin shigar da korafin ya ce yana zargin kwamishinan da mu'amala da matarsa, kamar yadda rahoton The Nation ta rawaito. Korafin da Nasiru Bulama ya shigar akwai zargin lalata da kwamishinan ke yi da matarsa. Matar ta yi ƙoƙarin guduwa daga kangon lokacin da muka zo wurin, inda ta buge mai gadi, amma muka yi nasarar kama ta, in ji jami'in Hisba. Sai dai har zuwa lokacin tattara wannan rahoto babu wata sanarwa da hukumar a hukumance kan lamarin. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa tuni ta gama shirye-shiryen fara ɗaukar ma'aikatan tsaro da farauta 17,600. Bayanai sun nuna cewa gwamnati za ta ɗauki jami'an tsaro ne domin gadin makarantun gwamnati a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Mai taimakawa gwamna kan harkokin digital media, Abdullahi Ibrahim ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a ranar Juma'a. Kwamishinan ilimi Umar Doguwa ne ya sanar da haka lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar tsoffin ɗaliban Rumfa da suka kai masa ziyara ofis. Ya ce akwai buƙatar gwamnati, kungiyoyi masu zaman kansu da ɗaiɗaikun mutane su haɗa ƙarfi da ƙarfe idan ana so magance ƙalubale da suka dabaibaye harkan ilimi. Kwamishinan, wanda ya samu wakiltar babban sakataren ma'aikatar ilimi ta Kano, Kubura Imam, ya ce a shirye suke su yi aiki da kungiyoyi don gyara ilimi. A cewarsa, matakin da gwamnatin Abba ta ɗauka na ayyana dokar ta ɓace a harkar ilimi a Kano ya nuna shirinta na warware matsaloli da suka dabaibaye ɓangaren. Umar Doguwa kuma ya yi nuni da cewa domin cimma wannan manufa gwamnati za ta ci gaba da haɗa kai da tsoffin ɗalibai da sauran kungiyoyi masu zaman kansu domin aiwatar da karin shirye-shirye na bunƙasa ilimi a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.